Buƙatar gwamnonin Arewa bata samu shiga ba wurin Shugaba Tinubu na neman ya dakatar da haƙar ma'adanai cik har tsawon watanni 6. Ministan Raya Ma'adanai Dele Alake ya sanar da hakan ga jaridar Punch a Abuja ta bakin mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Segun Tomori, inda ya ce dakatar da haƙar ma'adanai zai jefa arewacin ƙasar da tattalin arzikin Najeriya gaba ɗaya cikin mummunan yanayi. Ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta auna barazanar rashin tsaro da muhimman buƙatun tattalin arziki kafin ɗaukar wannan mataki. Ministan ya ce akwai manyan masana'antu da dama a arewa da ke dogaro kai tsaye da haƙar ma'adanai, kamar masana'antar sarrafa sinadarin lithium a jihar Nasarawa da wajen Abuja, da kuma masana'antar sarrafa ƙarafa a Kaduna, sai masana'antar siminti a Ajaokuta, jihar Kogi, wacce ke buƙatar dutsen limestone. Ya ce maimakon dakatarwa gaba ɗaya, gwamnatin tarayya na aiwatar da dabarun tabbatar da tsaro domin fatattakar 'yan ta'adda a wuraren haƙar ma'adanai ta hanyar haɗin gwiwar hukumomi da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro ke jagoranta a arewacin Najeriya. A cewar Tomori, halastattun masu haƙar ma'adanai bai kamata su fuskanci hukunci saboda laifin masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Har ma ya ce ana ci gaba da tattaunawa da gwamnonin jihohi, inda ya sanar da cewa gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, ya gana da ministan a watan Janairu. Ya kuma tabbatar da cewa gwamnatin tarayya na shirin gudanar da cikakken bincike da sake tantance lasisin harkar ma'adanai, game da hanzarta shigar da tsarin sa ido ta tauraron ɗan adam domin ƙara ƙarfafa ayyukan jami'an tsaron harkar ma'adanai. A watan Disambar shekarar 2025 ne dai ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewa tare da Majalisar Sarakunan Gargajiya suka buƙaci gwamnatin Shugaba Tinubu ta dakatar da haƙar ma'adanai na tsawon watanni 6. Suna zargin cewa haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba na taimakawa ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Wannan kira nasu ya biyo bayan hare-hare da aka kai makarantu, sace-sace da hallaka mutane da dama a jihohin Zamfara, Niger, Kaduna da Katsina, ciki har da sace 'yan mata 24 a jihar Kebbi da kuma sace ɗalibai 303 da malamai 12 a jihar Niger. Lamarin da ya tilasta rufe makarantu a jihohi da dama na arewacin Najeriya. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.